Tsakani da Allah so ake yi in ba da amsa. Ga littafan nan na to da su, littafi kusan 500, minti 10. Minti 10 ya zan iya magana?
Kawaliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, wal iyazu billah. Sannan kuma ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura ta ta dubo masa al'auran mata. Kuma ka ambata cewa abu na uku, kawalcin ma mummuna, ba ma wai abin da ya shafi aure ba, a'a, ba batun aure ba ne ba, haka ka faɗa. Waɗannan abubuwa guda uku ka janyo, kamar yadda za a kunna kowa ya ji, ka faɗi littattafai da shafuka da nambobin hadisi wanda a nan za a samu wannan maganar. Za mu kunna al'umma su ji, sannan kuma sai mu dada waɗannan tambayoyi domin ka ɗauko waɗannan littattafai. Na ɗaya, ka nuna mana inda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce yana da kawaliya kuma ita ce Ummu Sulaim. Na biyu, ka nuna mana inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika a je a dubo masa al'aura. Abu na uku, muna so ka tabbatar mana da a cikin hadisin menene al'aurar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a je a duba masa. A da haka za mu so mai operating ya kunna.
Kan ku manta ko ta hakika da na bayaninta. Majalisi na huɗu na 84, wayya ma zakaru ana sun fi kauni Annabi sallallahu alaihi wasallam yursilu ummuhu litanzura ila auratin nisa. Ga wani karatu da nake son da fito muku da shi. A hanya ta ta tabbatar da duk mai son ya ga gaskiya a fili ya koma maraju. Wa ya koya wa Anas wannan ƙarairayi? Mugira bin Shu'ba. Ku koma darasi na 84, Jawful Fara. Kwa ga a wannan darasi ne muku karatu, na fito muku da wani hadisi ƙazami da Anas yake cewa Manzo Allah alaihi salatu wasalam yana aiken uwarsa ta je gano masa al'auran mata. Bila khasu da hadisi na 13424 cikin Musnad Ahmad. Hakimu juz'i na 2 shafi 166 cikin Mustadrak ya ce sahihun ala sharɗi Muslim wafaqahu Zahabi. Shi hadisi ne bisa sahihi bisa sharɗin Muslim. Zahabi ya ce na'am haka ne. Anas ba abin haka ba. Yanzu ya aike da wani sirri da ya ce kan faɗa kuwa. To amma sun kawo isharorin da suke nuna ka gano da kanka wani iri ne. Na'am, riwayoyin Anas suna nan, allati tushakhisu hadhihi tuhma allati zakara ba bayna nabi wa bayna ummi Sulaim. Yanzu na faɗar annabi ya yake shi, Ummu Sulaim ta ce bai gaya mata ba. To mu karanta irin riwayoyin Anas ɓangaren hikayoyin al-hikayatul mushina, wadda yake nasabta alaƙar a riwayoyin da aka kawo tsakanin mahaifiyarsa da ma'aikin Allah alaihi salatu wa alaihi taslim. Wasa yati ba'duha, zan kawo su. Lidarajati annahum zakaru fi ba'd riwayati annu anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana yursilu ummuhu litakshifa lahu an khabaya ba'd an-nisa. Abinda Anas yake a ruwayoyin Anas suke nuna, sawa'un shi ya faɗa, sawa'un kaga masa akai, rijalus sahihi ne dai, suna cikin kuma littafan mu, sura shi kuma suna cikin su. Shine ita kamar kawaliya ce ta annabi, shine iya abin da ruwan suke nuna. Kawalcin kuma ba ma mai kyau mai tsafta ba, ce ne zan aure ta ina son ta, a'a, maganganu marasa daɗi haka suka rawaito su.
Wannan sauti kamar yadda aka ji murya ce ta Malam Abdul Jabbar wanda ya ce Ummu Sulaim kawaliyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, wal iyazu billah.
Yanzu za mu ba Malam Jabbar minti 10 ya ba da amsa akan waɗannan tambayoyi. A minti 10 ne. A sabuwar magana ce. Eh, sabuwar tambaya ce.
Wato magana ta gaskiya, yadda na faɗa ina nan akan ƙadamina, in dai annabi ya dame mu, ya kamata fa a sani Kes ɗin maganganun nan da ake son a yi wannan dabaru a rufe kashi a cito, ba fa kes ne daga kaina ya faru ba. A duniya fa ake ciki, girma yake, ridda ce take ta faruwa fa yanzu. Duk maganganun nan suna nan kilif kilif ina da shi, da ake ta challenge na ma'aiki ta kai ga musulmi na fita. A fa kalla haƙiƙa al'amarin nan da yake faruwa, yan ɗauka ake kamar rigima ce tsakanin ni da waɗannan bayan Allah. Magana rigima ce tsakanin musulunci da sifa amma da manzon Allah da ƙalubalen da yake cikin littafin hadisi. Yau jawaban nan in tsakani da Allah so ake yi in ba da amsa, ga littafan nan na to da su littafi kusan 500, minti 10, minti 10 ya zan iya magana? Kawai kukunta ni, na yi laifi, wallahi na yi laifi. Amma in dai so ake in warware a ɗan matsala ɗaya ɗaya a tauna, wallahi tallahi billahi duk kalmomin nan da suke faɗa kawo ta, sai na kawo da tafi ta muni a riwayoyi sahihai, wallahi al'azim mafi muni. Kuma me a ƙarshe za ka ga an fito da abin ƙarya ne. Yanzu nan da sun kwantar da hankalinsu mun dubi girman ma'aiki, an ɗauko ta inda aka faru. Misali kalmar ba ma guje da aka ce an mai da ma'aiki, ga hadisin nan ta nan na ɗauko don abin nan ɗauka ɗaya biyu uku za mu taho tun da su suka fitar da abin nan. In an gama lokaci ya isa shi kenan, ban kuma zaci minti goma goma ba ne gaskiya na rubuto ina neman bayanan nan ba abin da aka sanar da ni. Yanzu na zo a can abin da aka sanar a ta farko mun tarar da duk saɓaninsu a yanzu. Da an ga minti goma goma za a yi kuma ga matsalolin nan ana son nunawa kawai za ka yi. Ba zan ɗebo littafi 500 in taho da shi don ceton musulunci ba kaina ba, ban da wata matsala a abin nan. Na zaci abin nan dan kishin musulunci za mu yi shi. Yanzu hadisin nan da magana wa inni lafil hujrati, billahi allazi la ilaha illa huwa ba a yi shi ba. Da an biyo daki bayan daki za mu fara tauna ta isnadin, kuma za ku ga abin mamakin da za ku yi hawaye. Za ku yi hawaye in kuna kishin annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa isnadin nan kirkirarre ne. Isnadi huɗu aka haɗa, guda uku aka haɗa aka murɗe su gu ɗaya. Aka haɗa matani gu ɗaya aka murɗe dan a tabbatar da inni lafil hujrati. Kuma in na faɗi makoman nan ga su, ga littattafansu, ga maraji'unsu. Mu tsaya mu tantance shin gaske ne annabi ya tare da Nana Safiya, ya sallami jama'a, ya tare da ita da shi da Anas yana shekara 15 ya kulle ƙofa suna tare. Da za a ce ka ce ba wannan mu'amala ba ce, riwaya tana nan adhulu kama kuntu adhulu, kafin ayatul hijabi ta shigo, kafin ayatul hijabi ta sauka da ni ake zaman nan. Riwaya tana nan da ta inganta, shi yake zuba annabi ruwan wanka bayan kwanciya da iyali, tana nan a cikin littafin nan. In ka haɗa riwayoyin nan da haka dole a ba da lokaci isasshe, bayan da za a yi ma'anan nan ta fito a minti 60 mata ba za ta, sai an ɗauko an haɗa riwayoyin nan. Yanzu maganar da ya ce yunajiha, in mun tafi wani waje akwai ganawar magana soyayya ce, tana nan a cikin littafin, cewa da ita wallahi ina son ki, tana nan a Bukhari. Kuma ku kuka fi soyuwa zuwa gare ni. Sai me aka ta faɗa mutan ansar mu akan ya gaya mata ke na fi so ko ku na fi so, ya ce mata ta bar gidansa ta tafi kwararo. Me yasa a gida ba zai faɗa ba gaban iyalinsa? Ganin fa kenan sun ruwaito tana Bukhari. Da ya bi ta kwararan nan me ya ce mata? Ina son ki. Tana Bukhari. Ko malamin ya san haka? Wallahi tana Bukhari. Me ya gaya mata? Na ji na soyayya ce, ina son ki. Annabi mai zama haka, wallahi ridda ake ta yi, wallahi fita ake ta yi daga musulunci. Mu girmama matsalan nan. A shirye nake in ni ban da wata matsala su fi ni gaskiya, wallahi al'azim. Kuka nake. Ya za a yi littafan nan su ne rayuwarmu, a kansu muka ginu, har yau da su nake addini har gobe. Illa abin da na gan shi sahihi ciki da bai karo da sharaɗin manzon Allah ba nake ɗaukarsa. Ba ni da farin ciki ko miskala da zatin wannan abin da nake gani. Mu yi abin nan na tsakani da Allah. A ɗau misali topic na farko. Sun ce na ce an mai da annabi kamar yanzu da yake cewa na ce kawali, na ce kamar, ban ce kawaliya. Annabi ya girmama kamar, kuma korewa nake, kuma kalmomin da aka faɗa shummi a waƙi biha wanzuri ila urqubaiha, haka aka ce ya ce mata ta je gun wata budurwa a wani gida, ta je ta sansana bakinta, ta gano masa cikar damatsan kafafuwanta. Annabi ko muna da awar ƙaunarsa da girmama shi, da ya zan fito da wannan a haka? Akwai buƙatar a ɗau topic one by one mu tauna. Da na ce hakan nan, ai ba kawai kalmar na faɗa yadda aka kawo ta nan ba, karatu ne na zuba wataƙila kwana 30 na ne.
Mu kwan mu tashi, mu kwan mu tashi, natija ta fita. Don haka roƙon da nake muku, mu tsaya mu ceci musulunci, mu tsaya mu fahimci haƙiƙar me ya taso mana na matsaloli. Ba ni da matsala da kowa, ba ni son rushe aƙidar kowa ko mazhabar kowa. Abin da ya dame ni, mu tsaya mu ceci lamarin nan, tunda kafirai yanzu abin nan duk ya shiga hannunsu. Littafan nan da ake googling ana duba, duk su suka dora mana, su suka yi net ɗin nan. Yanzu sun gansu, wallahi al'azimu ruguza annabi suke, kowa ya sani, kuma ba a je an tare su ba. Ni ɗin nan na je har Misira dan in tar Rashid, kowa ya san wannan. Na yi tikiti, na yi visa, na tafi, suka ke da na zauna. Ya yi kashi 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 kashi. Duk maganganun nan da na faɗa ba wacce bai ba, kuma mutum ya kunna ya sa ya saurari masu yin waya, zai ji ba a challenging, ba a iya challenging. Kuma wannan abin da ake yau shine mafitar. Alga ta malam, ka dubi Allah, kaga ka'ida tun farko, ni yau na taɓa ganin ka, adalci aka ce kai. A ka'ida ta zama, me ya kamata a yi? Kamata yayi a samu mutum, a'a, shi chairman nake nufi, a samu mutum wanda na san shi, na san ɗabi'arsa, na san alaƙata da shi, na san zai fahimce ni bisa a tunda adalci aka ce za a yi. Tsakani da Allah, yau na taɓa ganinsa, kuma gashi yanzu an zo magana da sun gama su sai goyi bayan su. Ni kuma da yanzu hadisan nan da na kawo, dan Allah, meye faduwar mu in ya zama kissoshin can na Haibara da za a ce annabi bai shiga tsirara ba, ya ce annabi gwalayansa ya janye. Riwaya ba ɗaya bace, ba biyu bace, cinyarsa farafat, gwiwa ta na gogar cinyarsa, haka yake fa a Bukhari. A ƙarshe waɗanda ake cewa a duba masu sharhin, mai Askalani ya ce wata riwaya ta ce gwadan ma sai da ya faɗi, gwadan sai da ya faɗi, yana cikin Fathul Bari, duk na zo da su. Matsalar shine minti 10 ita duk ta dagula abin. Zato na topic za a ɗauka sai an gama a girman ma'aiki, sai an ƙure an gane su ne da gaskiya ko ni, sannan alƙali ya ɗau hukunci, sai mu tafi ta gaba. In yau ta isa, in bata isa ba, ai ta ƙara ranakun nan, ai ta ƙara su. Dan me? Mu ceci manzon Allah, mu ceci musulunci. Kuma a shirye nake in su ne da gaskiya in karɓe ta wallahi da daɗin rai. Amma kururuwar da nake, an yi wa annabi abin da wallahi yan baya za su yi baƙin cikin da muka haife su a musulunci. Wallahi in na ɗaga wannan littafin akalla, in na nuna riwayar da take nan, kai ka san ba wani tawili da za a yi ya karɓu. Riwayar take cikin nan, isnadi suka ce sahihi, ba zan iya mai da ita ba. Na zaci za a so ake a fahimci abin, shi yasa na waro shi, nuna isnadin riwayar nan a ganta ita kadai. In ta tabbata mun ruguje ma'aiki da kanmu. Kafirai kuma suna ta ganin abin nan, suna fito da shi. Ni dai roƙon da nake, a gyara usulubin nan, mu dawo one by one, a ɗauki topic ɗin nan, in sun kawo magana in mayar, in suna da ta cewa su mayar cikin mutuntawa da girmamawa har mu kai ga matsaya. Ina dalilanka yanzu wannan littafin a minti 10 ko kwance su, ya za a yi ko kwance su, sai in buɗe in karanta a duba a gani haka ne. Yanzu wannan hadisin na tana da buƙata.
Za mu koma wajen Malam Kabiru, za a ba shi minti 5 ya yi ɗauraya a kan minti 10 sa.
Assalamu alaikum. Duk duniya ta ji tambayar da ne Malam Abdul Jabbar. Ka karanto hadisi, ka ba da namba, ga littattafan a gabana, kuma zan buɗe zan karanta al'umma. Ka ce Ummu Sulaim kawaliyar annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Ka ce annabi yana tura ta dubo al'auran mata. Wannan magana da ya faɗa gaba ɗaya babu wani lafazi guda ɗaya a cikin nambobin da ya bayar da yake nuna haka. Wannan Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal ne, ka kafa hujja da shi. Ana buɗe wannan littafi a hadisi na 13,424, za a ga shine hadisin Anas dan Malik yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam arsala Umma Sulaimin tanzuru ila jariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Ummu Sulaim ta je ta dubo masa wata kuyanga. Faqala shummi awaridaha, ya ce ki shanshana bakinta, haƙoranta. Sannan annabi ya ce wanzuri ila uqubaiha, ki kalli, ki duba zuwa ga nan diga, afwan, diga digi agara, wannan naman da yake tsakanin agara. Shi yana fassara shi cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a duba mai wannan naman na bayan kauri. Ga littattafai na fassara hadisi na luga, Ga garibul hadith, ga abin da Ibn al-Asir yake faɗa a cikin wannan littafi nasa na An-Nihaya fi Garibul Hadisi wal Athar. Kana koma wannan littafi a harafi na araq, zaka ga da ya kawo sai yake cewa wasaqu min zawatil arba'i wa huwa min al-insani fuwaiq al-aqibi. A wannan lafazin da ya kawo ice arqabu fi hadith al-Qasim kana yaqulu al-Jazzari la tu'aqibha ay la taqta' uqubaha wa huwa al-wataru alladhi khalfa al-ka'bayn bayna mafsil al-qadami was-saqi min zawat al-arba'i wa huwa min al-insani fuwaiq al-aqibi. Shine mai agara. Kai kuma ga yadda kake fassarawa al'umma wanda ba haka ba ne ba. Sannan a zancensa ya ce wai ba batun aure ba ne ba. Mu tafi zuwa ga lambar da ka bayar cikin littafi na Al-Mustadrak al-Sahihai na Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisaburi. Kana buɗo wannan littafin zaka ga hadisi na 2699. Zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Anas, daga Thabit, daga Anas. Anas ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam arada an yatazawwaja imra'atan. Annabi ya so ya auri wata mace. Fa ba'atha imra'atan litanzura ilaiha, sai ya aiki wata mata, mahaifiyarsa kenan, domin ta duba ita wannan matar da annabi zai aura. Sai ya ce shummi awaridaha wanzuri ila uqubaiha. Nan gashi an kunna ka, ka ce ba batun aure ba ne ba, batu ne na al'aura. Ka ce batu ne na kawalci, wanda kuma babu ko ɗaya a cikin wannan lafazan. Sannan banda abin kamar Abdul Jabbar, a ina a matsayinka na wanda yake jingina kansa zuwa ga Malikiya, a ina ne aka ce bakin mace ko agaran mace cewa al'aura ne? A mazhabin Malikiya, mace zuwa ga ƴan uwarta mace, bakinta ko agararta ba sa cikin al'aura, za ta kalla. Domin abin da Malikiya suka tafi shine al'auran mace zuwa ga uwarta mace kamar al'auran namiji ne zuwa ga ɗan uwansa namiji. Wannan gasar littafai ne, At-Taj wal Ikilil, ga littafi na At-Tawdih ala Jami'ul Ummahat, ga littafi na Jawahir Durar fi Halli Alfaz al-Mukhtasar, ga littafi na Mawahibul Jalil li Sharhi Mukhtasar Khalil. Duk wannan magana da na faɗa ana buɗe littafai za a gani. Da haka ba batu ne na al'aura ba, kai ka fassara musu haka, kuma kai ɗungushe ka ɓoye ainihin abin da lafazin hadisin Hakim ya zo da shi cewa annabi so ya aure ta. Ka ƙi karanto musu wannan wajen lokacin da kake biya wa ɗalibanka wannan hadisi. Wannan bai ba mu amsa a kai ba, kuma duniya ta ji kai ka ƙaga, kai ka ƙirƙira ka jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan miyagun zantuka. Mu dawo kan zantukan da kai wanda duk ka fita daga maudu'i. Batun da kai na cewa ana ridda, muna sanar da zancen da kai a shekarun baya ka zo ka ƙirƙiri labari wanda ba shi da inganci, ka ce mutum miliyan 2 sun yi ridda a Misira. Babu gidan rediyo ko ɗaya da ifa wannan labari sai kai, saboda lokacin ka zo domin ka fara wannan karatuttuka na rikita aƙidan musulunci da ɓata ta. Haka ka zo ka faɗa, kuma har yanzu muna nanatawa babu wani gidan rediyo a duniya da ya faɗi wannan labarin cewa mutum miliyan 2 sun yi ridda a ƙasar Misira. Abu na biyu, kana cewa ceto musulunci kake. Ina matsalar balle ka ce kana ceto musulunci? Ai sai an samu matsala sannan za ka ce ga maganinta. Amma ka ce ga littattafai, ga maganganu a cikin littattafai, an duba babu, to wane ya kawo matsala? Kai ne ka kawo ta, amma ba ta cikin musulunci. Abu na uku, kana cewa kana yin hawaye. Ɗin nan da zan nuna mutanen da suka yi kuka a nan suna da yawa, saboda munanan waɗannan maganganun da kake faɗa, wanda akwai waɗanda ko ana kunna musu, wallahi akwai yarinyar da aka kunna su matai a cikin garin nan na Kano, su matai saboda munin waɗannan zantuka. Ba a taɓa tunanin ma musulmi ba ma, wallahi ko arne ne ya faɗi wannan maganganun, da yanzu wannan ƙasar tamu hankali ya tashi, da yanzu rigima ta ɓarke a ƙasar nan. Amma sai gashi musulmi, ba ma musulmi mai da'awan malinta shine yake faɗa wannan zantuka. A jawabanka ka ce ka je Misira. Duk wannan zantukan da kake kana gaya wa ɗalibanka ne, amma mu ba za ka zo ka gaya mana cewa ka je Misira ba. Tashar da kake magana a kai ta Kanatul Hayat ba a Misira take ba, a America take. Balle ka ce ka tafi Misira. Ɗalibanka sun faɗa wanda kuke tare da su a lokacin cewa Sudan ka tafi, amma baka je ƙasar Misira ba, domin tashar ba a nan take ba, balle ka ce ka je ka yi debate da Brother Rashid. Abu na biyar cikin zantukanka da kai, domin in baka amsa a kai, kana cewa an kasa tarar Brother Rashid, Akh Rashid. Wannan zancen ba haka yake ba.
Akwai tasha ta musamman, Kanatu Mukafihu Shubuhat, ta su Dr. Abu Umar al-Bahith, sun ƙirƙire ta ne saboda a gensin ɗin waccan tasha da take muyagun kalmomi a addinin musulunci. Ko watanni 2 ba a yi ba, an yi munazara, debate, tsakanin shi wannan kiristan da Munqidh Saqqar, sai da ya kwashi kashinsa a hannu. Duniya ta yi ta yaɗawa, aka yi ta jinjina, aka gano cewa abin da wannan kiristan yake faɗa ba haka ba ne ba. Amma kai me ka zo kai? Zuwa kake ka ce ga abu a cikin Bukhari kuma babu, ga cin mutunci a cikin Muslim kuma babu, ga aibanta da muzantawa ga annabi, amma me an zo an zaunar da kai an ce kawo, amma ka kasa kawowa. To waye ka mana wannan matsalar? Kai ne. Domin wallahi da a ce akwai matsalolin nan a cikin littattafan nan, wallahi Malam Abdul Jabbar, da ba za su kawo yanzu ba, da ba kai ne na farkon wanda zai la'ance su ba, da tuntuni al'umman musulmi sun yi kace-kace da su. Al-Imam al-Qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi, wanda ya rasu shekara ta 544, me yasa ya rubuta littafin sana a Shifa? Amma akwai wani cin mutunci da yake bayani cewa akwai shi a cikin Bukhari? Akwai wani aibantawa da ya fitar ice gashi a cikin Muslim? Akwai wani muzantawa da ya ɗauko Musnad ice akwai? Duk waɗannan malamai idan ya faɗe su risinawa yake, jinjina musu yake, yaban su yake, saboda ya san hidima suka yi wa addinin musulunci, saboda ya san kariya suka yi wa addinin musulunci. Amma kwatsam ka zo da abubuwa waɗanda me ba haka ba ne ba, ka zo da zantuka waɗanda suke me ba daidai ba ne ba. Ina sake nana, kai ka ƙage su, kai ka ƙirƙire su, ɗayan biyu ne. Ko dai ka karɓa cewa ka yi kuskure, ka yi ba daidai ba, ka tuba, ka dawo hanya ta magabata, shikenan. Idan kuma ta biyun ne wanda kai ka zaɓa wa kanka cewa idan babu waɗannan, wanda ni ina kanta, ina kanta, ina tare da shi, duk abin da babu akwai buƙatar hukuma ta hukunta shi kamar da shi ya nasanta. Ina da maganar sa ne, ba hujjojin nasa nake ba. Shi ya faɗa cewa duk abubuwan da ya faɗa wannan da babu da yanzu yana kurkuku. To idan aka ce babu, to akwai buƙatar hukuma ta shigo ciki domin ta ɗauki matakin da ya dace a kai. Domin wallahi ina faɗa ina nanatawa, wannan matsala ce babba. Ya ishe mu muzantawa a ce babu wani mutum mai mutunci a cikin malaman musulunci. Waɗannan waɗanda dukkaninsu malaman nan suka sadaukar da rayuwansu, wani tsawon rayuwarsa bai aure ba kamar Al-Imam Bukhari, yawo nan can can duk saboda ya tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwatsam cikin dare ɗaya wani ya fito kawai saboda ya muzanta shi. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka kawo mana wannan addini, cikin kwana ɗaya kawai mutum ya zo ya ƙirƙiri zance sun yi kaza, ba don komai ba sai don ya muzanta su, ba don komai ba sai don ya aibanta su. Domin gashi yanzu mas'ala nawa aka yi? Mas'ala ta uku ake kai, kuma duk cikin hadisan Anas. Kuma kai kake faɗa kan cewa Anas ya yi kaza, Anas ya yi kaza, har ka sa ɗalibanka sukan hau social media, yaron da bai san alola ba ya iya ɗaukar sunan Anas ikudintuma masa ashar.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.